Kun ga wannan hoton da kuke gani a jikin screen ɗin nan? Za ku ga ga shugaban ƙasar Turkiya, kuma ga wata yarinya ko mace da ke kusa da shi tana mai tarjaman abin da shi Trump yake faɗa wa shugaban ƙasan Turkiya. Tana mai tarjama, tana mai tafinta kenan. So ina so mu ɗauki darasi akan ita wannan yarinya. Ina so mu ɗauki darasi akan ta. Daga cikin abin da na bibiya cikin wannan kadiya shine mahaifiyarta a shekaru da suka wuce a baya ta kasance jagora ne na samar da 'yanci mata game da sa hijabi, wajen gwagwarmayar tabbatar da mata sun tufata da tufan musulunci, wanda a dalilin haka ne gwamnatocin baya na wancan lokaci suka yi mata kutungwila, suka yi mata makirci, har aka kai matakin da aka janye duk wani wato dama da take da shi da wani jinsiya. In an ce jinsiya, shine kaman abin da ya shafi citizenship, wato citizenship da ake bayarwa a ce kai ɗan ƙasa ne. To ko da ɗan ƙasa ne kai, ana iya janye maka wannan a kore ka a ƙasar. So ita sai aka janye mata wannan daman ta zama 'yar ƙasa, shine har ta yi hijira ta koma ƙasar Amerika da zama. To yanzu wannan 'yarta ce yau kuma sai Allah ya dawo da 'yarta, yau ta zama kusa da shugaban ƙasar Turkiya, tana mishi tafintan duk abin da ake faɗa. Wani darasi kuma wani saƙo ne nake son isar a nan? Darasi na farko shine wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Allah ke juya kwanuka. Sannan idan mutum ya ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi mafita. Duk wanda kuma ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya al'amuransa su zama cikin sauƙi. Idan kana gwagwarmaya game da sha'anin addini, Ubangiji subhanahu wata'ala baya barin ka haka kawai, face sai ya kawo maka badal, sai ya kawo maka wasu mafita. To jiya ita aka kora a ƙasar saboda kishinta ga addini, wayanda kuma gwamnatoci ne ake lokaci bayan lokaci da suke faɗa da addini. Yau kuma ga yarta ta zamanto ɗaya daga cikin na kusa da shugaban ƙasa masu magana da yawunsa a harkokin siyasa da shugabanci. Za ka iya fahimtar tukuicin da Allah ya mata. Ina wayanda suka kore ta a jiya? To shi yasa duk abin da za ka yi shi, ka yi shi saboda Allah. A duk lokacin da mutane suka yaƙe ka akan abin, in saboda Allah kake yi, to lokaci zai zo ya hukunta cewa lalle al'amari zai dawo hannunka. Shi yasa zaka cikin Qur'ani duk magwarmayar da ake a tozarta musulunci, a wulaƙanta musulunci, a tozarta ma'abota gaskiya, amma daga ƙarshe mai Allah yake cewa? Wal aqibatu lil muttaqin. Akwai aya sukutun da Allah ya ce walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah ya ce wannan kasan zan gadar da ita zuwa ga mutanen ƙwarai, kuma ƙarshen faɗan damban nasara tana ga masu tsoron Allah ne. Kenan yana da kyau mu fahimci irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ke jarabtan bayi a sadda suka tsaya akan gaskiya. Muddan zaka tsaya akan gaskiya wajen tabbatar da adalci, to ka sani fa ka siya jarabawa da kuɗinka. Saboda Ubangiji ta'ala yayi wani magana guda biyu zuwa uku cikin Qur'ani. Na farko yake cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce mutane suna tsammanin za mu bar su haka kawai ba tare da mun jarraba su ba. Wani gurin ya ce wala ya'lamanna Allahu allazina amanu wala ya'lamanna al-munafiqin. Zan zo da jarabawan da zan bayyana masu gaskiyar imani, sannan zan bayyana masu wato ainihin magu-magu. Shi yasa Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-darra wa zulzilu. Kaga misalin abin da ya zo na mutanen da ya gabata, Allah ce ba zai yiwu ba ku a bakku haka ku cikin imani, irin wannan jarabawa bai zo muku ba.
Shi yasa ka je ka duba duk mutumin da ya yi succeeding a rayuwarsa, ya yi nasara, za ga cewa sai da ya haura matakin jarabawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugabanmu, manzonmu, amma jarabawa da ya gani a rayuwa ita ta kai shi zuwa ga nasarar da ya samu. Ƙarshe sai da aka kore shi a garinsa. Kaga kenan koran mutum a gari bayan ɗan gari ne, to ya fara ne daga annabawa. Face za mu ga Allah ya ce wa hammat min kulli ummatin bi rasulihim liya'khuzu. Kowace al'umma sai da ta yunkurin kashe annabinta. Amma wajadalu bil habadil liyudhilu bihi al haqq fa akhastuhum, Allah ya ce fa kaifa kana iqab. Haka Allah ya ce sun yi amfani da ƙarya don su toshe gaskiya, amma Allah ya ce da na kama su ya suka ji. Annabi Yusuf wani irin mataki ya samu? Shi ma ƙarshe barin garinsa aka yi, barin da shi garinsa aka yi, ƙarshe zama minista. Qala ja'alni ala khaza'in al-ard wa qala qad rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil hadith ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Annabi Musa fa shi ma gaskiyarsa ne ta sa ya babbi sama ya tafi Madiyana. Shek wato ainihin tafiyan kwana 8 ya hanya, bai ci ba bai sha ba, ba dan kuma saboda gaskiyar da ya tsaya cewa ba za a yi zalunci ba. So babu wani uzuri ga mutum saboda wai al'amari na abin da ya shafi makiya wai ka ce ba za ka tsaya kai gwagwarmaya ba. Dole ka tsaya ka gwagwarmaya, amma fa duk abin da zai biyo baya ka tabbatar da cewa jarabta ce daga Allah, kuma Allah yana so ka ci wannan jarabawa. To sannan ka fahimci cewa idan ka ci jarabawa daga ƙarshe sai Allah ya maka tukuici. Duk wa'innan da aka ji na lissafa Allah ya jarabce su, amma daga ƙarshe Allah bai basu ba sai dai musu tukuici. Shi fa jarabawa, idan Allah ya jarabce ka da makiya ko kuma da mahassada, yana nufin kana da wata mataki ne da ka kai a rayuwa da dole a mahassada. Kana da wani miza ne cikin mutane da dole mutane su ɗaga kai su kalle shi. Duk mutumin da bai isa ba, ba a faɗa da shi. Duk mutumin da bai isa ba, ba a mai hassada. To za mu iya fahimtar cewa al'amarin da matan nan yanzu Allah ya mata tukuci, sai mata tukuci a yatta. Yau su ne yau ake damawa da su a mulkin Turkiya. So ina so ya zamanto mu ɗauki darasi kan cewa a duk sanda muka tsaya akan wata gaskiya mu doge akai. Shi yasa zamu ga Ubangiji subhanahu wataala duk maganar da yake cikin Qur'ani game da imani, baya faɗin imani mujarradan kawai, sai ya kawo wani adafi akan ta. Yanzu misali sai ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, sai ce mai summa istaqamu. Wanda suka ce Allah ne ubangijinmu amma sun tsayu akan haka, kenan duk jarabawa da ta zo ba su canza daga kan wannan ra'ayin ba. Manufar shine ana so duk abin da ka sani gaskiya ne, kar ka canza da shuɗewan zamani, kar ka ɗan canza da juyawan zamani, ka tsaya akan wannan gaskiyar. Shi yasa Allah da ya tashi yaban sahabbai sai ce wa ma baddalu tabdila. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Allah ce fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Allah ce wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai mazaje, Allah ya ce daga ciki akwai wanda suka cika wa Allah nashi alƙawarin, Allah yana nan zai cika musu nasu. Akwai wanda suke jira, amma Allah ya ce har yanzu ba su canza ra'ayi da ra'ayi akan abin da suke kai na gaskiya ba. Yasa Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce Allah ne ubangijin sai suka tsayo akan haka. To kaga kenan ashe ba wai faɗin cewa Allah ne ubangijinka ba sai ka tsayo akai, juyin juya hali da juyin zamani bai canza ka ba. Shi yasa akwai fitina da take zuwa ta tafi da imanin mutane, amma kai da ta zo sai ta bakka tsaye akan imaninka. To shi ake magana ka ci jarabawa, shi ake magana al-istiqama. Za a tsane ka sai ka ji cewa tsanan nan yana ƙara sa ka riko da addini, bai sa ka ka ja baya, to ka istiqama. Bai sa ka nemi ɗoki a wajen wanda bai cancanta ka nemi ɗoki ba. Idan ka yi wannan to ka samu abin da kake buƙata. So muna fata za mu fahimci wannan da kyau. Da haka yan uwa, yana da matuƙar muhimmanci mu daure mu tsayu akan gaskiya, mu ƙara riƙo da addini, mu kuma roƙi Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu akan abin da muka sa a gaba na gaskiya. To da ikon Allah sai Allah subhanahu wata'ala ya bamu duk wani mafita da muke nema, ya bamu duk abin da muke nema na burinmu na rayuwa. Mafi yawancin mutane sun faɗi jarabawa akan gaskiyar da suke kai. Wasu daga baya sun dawo sun janye daga kan abin da suke kai na gaskiya, wasu sun yi saka-saka da addini, wasu sun kama duniya kawai dan mujarradin kai wani ya zo ya faɗa maka baƙar magana akan gaskiyar da kake kai.
Sai ga wani ko in gaya maka saboda shi baya so a tsangwame shi. Wannan yana daga cikin nau'i na faɗawa jarabawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sabati, ya datar da mu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum.